Wannan dan wasan da ya wuce wannan.
Ka san Messi ne kuma ga ya ci ƙwallon da
Kai, ka kiyaye kanka, wallahi Cristiano Ronaldo babban dan wasa ne.
Yanzu Ba dan wasan da yake Messi ko ya ajiye ƙwallo a yanzu ba ko ka taba ji ne?
Cristiano Ronaldo, duk ɗan wasa na duniya ba kamar Cristiano Ronaldo.
Amma irin mugun
Ai sha ruwa.
Afana.
Ce kai ma ka je masallaci? Kai, gaskiya masallacin abin ya bada shi.
Gaskiya alhamdulillah.
An yi faɗakarwa, an yi wa'azi, mun ji daɗin abin wallahi.
Kai, ana magana Cristiano Har in ji ana magana Cristiano Ronaldo, akwai wani ɗan wasa.
Ana ta magana akan Wai ka ai DJ ka ji wani zance. A za a ce
Ana magana kai kama so ka ce Messi, waye Messi?
An yi sallah nake gama ai jama'a.
Ta yi jama'a, amma ka san menene? Wallahi tun da aka idar da sallah nake kiran jaruma ta.
Wace kenan?
Tana nan, yarinya nan Minal Ahmad, yarinya Izzar su.
Ai ka bi fa tana tashi fa.
Tana tashi, amma akwai wani fim yana nan ya fito, ana ce masa A Duniya.
A Duniya.
A Duniya duk abin da kake nema zaka samu.
Gaba ko me ne?
Ko baka yadda bane?
Na yadda.
An mata. Wai kai yanzu kana ganin wani da hankalin shi da komai, ba za ka ringa ba shi shawara ba?
Ai shawara ta ne za su fara, amma kuma
To ai gani nake yi a matsayinsa na ƙananta ya kamata ka kirawo shi, ka zaunar da shi, ka faɗa mai daidai da rashin daidai, saboda a yadda yake yanzu nan, yanzu ne fa yake kan lokacin da ya kamata ya san wane ne shi.
Iya ƙoƙarin da nake akan in gana janyo hanya kan abubuwan da yake na ɓangaren cewa abin da yake wannan ya kamata ya gane cewa kullum kullum ake na ƙara hankali, ya kamata ya sani cewa kullum sai an yi ana ta neman nasiha da kuma takura ma ake waƙa a
Gaskiya wannan haka yake. To amma kai ranar na gan ku tare da shi ne, me kuke shiryawa ne?
A tattauna ne akan za mu je gidan wani wasa ne, to kuma wasan ne ma ba mu samu zuwa ba, amma dai duk da haka yanzu haka akwai wani wasa da muka shirya. Ina nan wani babban DJ wanda ba taɓa yin kamar sa ba ma. Mu dai a yankin mu gaskiya DJ ina ƙayatarwa. Kuma yasa za mu gayyato.
Kuma a wannan sallar, a wannan halin da ake ciki.
To Allah na tuba dai, ai abu ne an yi dai ai mai wuce ne kawai, wani kawai a dai shana na dan wannan lokacin.
Allah sarki, wato rayuwa gaba ɗayanta idan ka duba tana da wani mataki, tana da lokaci.
Eh, gaskiya ne.
Wanda ba zan manta ba, an ce kai amfani da lokacinka kafin rashin lokacin ya zo.
Kwarai, haka ne, wannan haka ne.
To a wannan gabar ya kamata a ce ka san menene ma lokaci tukuna.
Gaskiya ne.
Saboda lokacinka idan ka tsaya baka tafiyar da shi ta hanyar da ya dace ba, to lokacin kuma da idan ya zo za ka buƙaci ka aikata wani abu wanda ya dace din, babu lokaci.
Gaskiya ne. To amma ita kuma rayuwa ya kana gani dole ne ana yi ana ɗan taɓa kiɗa taɓa karatu, ka taɓa wannan bango, ka taɓa wannan bango, zai yi wace yi kawai ka zama.
Wato in na fahimce ka, taɓa kiɗa taɓa karatu.
Taɓa kiɗa taɓa karatu.
Ka tuna da Allah, ka manta da Allah ke.
A ba wai ka manta da Allah ba, dama ai Ubangiji dama yana ran mu, amma kawai mu dai abin mu dai kawai mu riƙe ba nan ba.
Ina so ka fassara min menene taɓa kiɗa taɓa karatu.
To taɓa kiɗa taɓa karatu, nan in ka je ka zauna ka ɗan yi harkoki na jin daɗi, nan kuma ka ɗan koma ɗan taɓa harkoki na ibadu na bautar Ubangiji.
Gaskiya ne, amma shawara da a ce za ka dimanci bautar Ubangijin da ya fi.
Eh, haka ne, amma ai bautar Ubangiji da muke tafi taɓa kiɗan da ake yi.
Malam, ya kaji maganganunsa?
Ito gaskiya maganganun da yi akan shawaran da ka bashi, ya tsaya akan addininsa, ya bar harkokin nan na taɓa kiɗa taɓa karatu.
Da wannan shafin ina gudun kamar saƙon na kan haska.
Hafi sallah ne.
Sallah ne, amma kuma yanayin kamar
Assalamu alaikum.
Wai na ake tuni?
Alhamdulillah. Ana goma.
Muna ta kuma muna ƙofa ana kallon hafi sallah. Malam, da kake yi gurin?
Yanzu ka zo ba malam kai mana wa'azi ba. Ba kai ne kai mana wa'azi ba can gurin?
Na.
To nan me kake kallo?
Ni ina ga mana malam Jafar
Na gano wata jaffata ne. Jaffata na gano a can.
Kai malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama haka yanzu malaman nan yanzu suke.
Yanzu ne suka mai maka wa'azi an jima ku.
Abin ba haka yake.
Ko ya yake?
Abin yadda yake.
Eh, faɗa mana, kuma yi
Dole wani abin in ya taho maka ka kalle shi, saboda bayan da za ka kalle.
To kuma ai kallo ɗaya, kallo ɗaya, kallo ɗaya, kallo ɗaya ka
Nan da ka gani nan kallon ɗayan nake yi ai.
To kuma kallo ɗaya ai da ka kalla ka In haramci ne ka san haramci, in halacci ne ka san halacci.
Ai ƙwaya ɗaya.
Malam, ya mai gaskiya.
Kallon da aka ce in kallo ɗaya, ka san me ake nufi da kallo ɗaya?
Sai ka
Ban sani
Kallo ka zuba wa abu idanu haka fahimci a yake.
Idan na alheri ne.
Kai, wala ka
Kai yanzu saboda muna ma wa'azi shi kenan akan wa'azi da kamar muna ma wa'azi kai shi kenan sai ce mana ba.
A sai ka faɗa. A sai ka faɗa.
Ina so abin sa nake son su saboda suna ɗan faɗakarwa, kaga suna ɗan wa'azi, ya kaga Qur'ani na ƙara a wani lokacin zaka ji suna
Eh, kuma ka gane ko wannan abun yayi haka ya kamata dama masu shirya fina-finai su kasance suna yi, saboda me za su jawo ra'ayin mutane kuma su nuna musu bautar Allah subhanahu wa ta'ala tana da kyau. To amma yanzu ka san shi wannan a duniya din da nake faɗa maka, wallahi fim ɗin, ka gane, ya tattaro abubuwa da dama.
Idan suna tawa kuma ka jawo baki.
Kaga gargajiya, kaga wanda yake mu yanzu fina-finan mu na yanzu an manta da menene gargajiya. Kaga ana amfani da gargajiya, ana amfani da zamani da muke ciki yanzu, sannan kuma da abubuwan da suke faruwa ma a cikin zamanin duka ana nuna. Dalilin da yasa nace maka ya fi izzar su.
To kaga inda Allah sa a ce haka suke masu fina-finan nan ko, to da abubuwan nasu yi ƙayatarwa sosai.
Kuma an tara malamai da yawa, da malamai sosai a ciki.
Su dinga yi ayi.
Saboda me? Zaka ga malaman tsangayi, akwai malamai masu imani da wanda ba su da imani.
Kaga ko da matasa ba sa zuwa wajen wa'azi, in suna kallon irin wa'annan abubuwan, kaga su dinga jin an ce
Kwarai da gaske, za su dinga jin abin yana ɗan shiga zuciyarsu, su gane cewar eh, ana faɗan subhanahu wata'ala, eh, ga irin abubuwan da ya kamata ka yi da abubuwa. To gaskiya wannan ma daidai ne wallahi, ya kamata kuma masu fina-finan mu su fahimci cewar hakan daidai ne.
To amin, Allah ya ƙara mana
Allah ya ni ma fa na kusa zama babban jarumi nan gaba, sai an rinka nema na.
Congratulations gaskiya.
Na gode sosai da sosai.
Allah ya Amin, insha Allah.
Muna tare. Yawa.
Ya yadda aka yi sallan nan. Ya burge ni.
Allah.
Allah, ina matuƙar jin daɗi wallahi.
To wannan shiri kai wa sallan nan ne?
Na shirya mata abubuwa da dama.
Kamar me da me to?
Wallahi gobe akwai wani gidan wani fati da zamu je.
Fati?
Wallahi fati, fatin kuma babban fati ne gagarumi. Da akwai wasu mazan kuɗi wallahi da na ajiye masa.
Gaskiya ban ji daɗin wannan magana da kai ba.
Da za ka ce baka ji daɗi?
Kamata yi a ce tun da aka yi sallah ka dimanti istighfari da hailala da tasbaha dai ka riƙe ta a hannunka a kodayaushe, daga yau zuwa gobe zuwa jibi, ya kasance kana ta istighfari domin neman yafiya ga Allah subhanahu wata'ala. Ka kai azumi lafiya, Ka yi ibadu a cikin azumin nan, to me ya kamata ka yi? Ka raka shi da addu'o'i da istighfari da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, Ambaton Allah.
Ai ban tare numfashinka ba. Ban tare numfashinka ba. To ai a hakan ma har wasu 'yan mata muka gani.
'Yan mata?
'Yan mata.
A hakan?
Eh. Har wasu 'yan mata muka gani.
To maimakon ka raka azumin ka da ibada, ya ka raka kuma da ayyuka mara kyau.
To ai ina yi Istighfarin da hailalar ina yi kullum.
Gaskiya shawarar da zan baka. Kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Idan baka da carbi, ka siyo carbi.
Ina da carbi.
Saboda in kana da carbi ka riƙe shi a hannunka, ba ta yadda za a yi ka minti 10 kai ko minti 20 ma ya yi tsayi minti 30 baka ambato a sunan Allah subhanahu wa ta'ala ba.
To ai
Hakan ba zai sa ka manta da subhanahu wa ta'ala ba, ka dimanci ambatansa domin shi ma ya ambace ka.
Haka ne. Ban tare numfashinka ba, ai hakan ma ina yi. Amma kuma dai wannan din dai ina so dai za mu dan ai ya kamata ka gane.
To Allah ya kyauta. Amma dai shawara ce wannan, ya kamata ka ɗauka.
To yanzu kai Iya shawarar da zaka iya bani kenan?
Ya wacce zan iya baka.
To yanzu 'yan matan da muka gayyato yanzu miya da su kenan?
Ku rabu da su, ku kira su, ku ba su haƙuri.
To muka yi musu haka ai ina ganin ba mu kyauta ba.
Shine daidai.
Ba mu kyauta din ba.
Wannan shine daidai.
Gaskiya ni dai ina ganin Ina ganin ba za a fasa
Shawara ce wannan. A matsayina na wanda nake son ka koma ga Allah subhanahu wataala, shi sa na baka wannan shawarar. Wa salamu alaikum.
Dama ina tare gare shi. Dama ina tare gare shi.
To shikenan, da bisa alamu dai
Dama ina tare, kuma ni ina gayyata kamar ni.
La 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 la, ni banda ni.
Banda kai.
Kaga tafiya ta.
To ina gaya abokai na cewa har da kai a ciki.
Wa salamu alaikum.